Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hakika lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sakamakon harin da 'yan ta'adda suka kawo a birnin Yamai a daren jiya dai a Jamhuriyar Nijar. Al'umma sun shiga cikin wani hali, al'umma sun shiga cikin ɗimuwa. A don haka Alhaji Bubakar Musa Garba, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar daga ƙasar Amurka, yake tura saƙon jimaminsa tare da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, da kuma jinjina ga Tchiani tare da tawagar gwamnatin CNSP da ma dukkan al'ummar Jamhuriyar Nijar wanda suka tsaya tsayin daka, yara da manya, wajen yin addu'o'i na musamman, da kuma 'yan gwagwarmaya baki ɗaya wanda suka tayi tsaye, bacci bai samu ba don ganin an yi addu'o'i, an gaya wa Allah lamarin domin samun mafita da rangwame a daren jiyan. A don haka dai a yanzu haka Alhaji Bubakar ya yi kira ga 'yan ƙasa tare da sake jan hankali kan irin al'amuran nan da suke kaiwa suke komowa, wanda kacokan makirci ne na Turawan mulkin mallaka da kuma makirci na makiya Jamhuriyar Nijar wanda ba sa son ci gaban Jamhuriyar Nijar. Ala ayyu halin dai, al'umma mu ƙara tahi tsaye domin mara wannan gwamnati da kuma addu'o'i don ganin mun gudu tare mun tsira tare. Alhaji Bubakar ɗauke yake da batutuwa a takaicen takaicewa. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron saƙon Alhaji Bubakar ɗin. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a sha kallo lafiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa na cikin wannan majamu'a mai ɗimbin alkhairi, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi wahada, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluh. Ballaga risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma. Thumma amma ba'd, ya ahli Riyadus Salihin, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahu galibun ala amrihi walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Alhamdulillah, 'yan ƙasata na Nijar, jiya mun kwana cikin jimami, mun kwana cikin tashin hankali sakamakon wannan hari da aka kama ƙasarmu, wanda shine tun da muke ba mu taɓa ganin irin wannan a cikin tarihin Nijar, inda za a ce an zo hal a kama hari a cikin babban birninmu na Yamai ko hal a aéroport kinmu, wanda 'yan ƙasa hankalinsu ya tashi. Mu kanmu da muke nan ƙasar Amerika ba mu yi barci da idanmu ba, yanda muka ga dare haka muka ga sahiya. 'Yan uwa, tun da abin ya faru, na sami kira daga duka sassan Nijar a game da al'amuran da suke faruwa. 'Yan uwa na cikin wannan kafa, Allah saka muku da alkhairi. Wannan kafa mai ɗimbin alkhairi, Ahalin Riyadus Salihin. Muna meƙa jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani da duka 'yan CNSP da duka jami'an tsaronmu na Nijar. Ina meƙa kuma jinjina ga duka waɗannan jami'an tsaro waɗanda suka tsaya hilin daga a jiya, suka samu suka daƙile waɗannan 'yan ta'adda, suka halaka su har lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare su. Duka ofisoshinmu da suke cikin wannan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, akwai manyan ofisoshi na sojoji, na polisai, na douane, na jandarmomi, na garde, na eaux et forêts, duka akwai su. Allah ya ƙara kare ku da duka waɗanda suke sojoji na tsaye na horar hula, su Alhaji Dauda Tankama, su Alhaji Abdul Nasir Saidu, da su Mama Bashir Haru, da su Sokrat, su Alhaji Idi, su Alhaji Sani Dan Malam, da su Alhaji Mansur Saudi Arabia, da su Hashimu Bagobiri, da su babban wana kakana Muhammad Ataka. Duka jiya ba a yi barci ba, an ci gaba da addu'o'i a cikin wannan kafa. Wanda suke Saudi Arabia, Mansur ya yi jagoranci, an tafi an yi ta addu'a a harami. Alhaji Mansur, Allah saka da alkhairi, Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu. Iyayenmu mata da suka tashi da daddare suka yi ta addu'o'i, da malamai da suka shiga masallatai, da yara da ba su yi barci ba su ma suka tashi suke ta addu'a. Allah ya saka ma duka 'yan Nijar da alkhairi. To wannan abu, iftila'i da ya samu ƙasarmu, ya kasance kamar wani abu ne wanda za mu ɗauki darasi a game da shi, a bisa kan yadda kullum muke kira, muke jan hankalin 'yan ƙasa, muna nuna musu cewa fa wannan yaƙi ba a fara shi ba, kuma ƙalubale da dama suna gabanmu. Tun da mun ce muna neman incin kai, to dole sai mun haɗu da jarabawa iri-iri. Babu wata al'umma da ta samu incin kai tana barci, babu wata al'umma da ta tsaya bisa kan ƙawahuwanta sai da ta yi gwagwarmaya, sai da ta yi fafutuka, sai da aka zub da jini na 'yan uwa na cikin wannan ita al'ummar wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya tashi ya jihadi, ya tsaye da wannan addini na musulunci. Jihadin da ake ce ma jihadi na ka tashi ka kare al'ummarka, kamar abin da yau waɗannan sojoji namu suke yi, kamar abin da 'yan CNSP suke yi kan gaba shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda ya sai da rayuwar shi saboda wannan ƙasa tana nema ta tarwatse, suka zo suka kama al'amari a hannunsu, kuma har yanzu abubuwan ba su gushe mu ba. Faranshi ta rantse sai ta ka hargitsi a cikin ƙasar mu, yanda kullun shugaban ƙasa in ya fito ke jan hankali. Waɗanda suke maƙiyanmu ne a kullun za ku yi suna a in an fito za a ce Faranshi. To waye wannan abin? Ba wanda wannan abin da aka yi ajiya sai Faranshi. Wanda duka kama akwai bayanai wanda yanzu kafafen sada labarai sun yi ta yada abubuwa, waɗanda mu dai a yanzu ba za mu huto takamaimai mu ce a gashi abin da yasa suka wai abin ne ya har dai magabata su fito su yi magana. Waɗansu dai suna raya cewa saboda wannan uranium ne, kuma lalle saboda uranium kin za su iya mun wannan, saboda daman na ce muku Faranshi wannan uranium kin huda Muka ce mun ƙwace, to ita ma ba za ta shimfiɗar da hannu ba. Mai kaya rantse kuma ɓarawo shi ma ya ce a dole sai ya zo ya kwata. Kuma tun lokacin da suka fito suka ce mun sace uranium kinsu, muka ce to mu tashi ga addu'a, wayannan mutane ba barin mu za su yi ba. A satin wannan da ya gabata, a majalisa ta Horanshi sun je su 'yan Orano, sun zamana da magabatan Horanshi, sun yi magana cewa ba su yarda ba Nijar ta saida ma wani uranium, kuma duk wanda aka saida ma to shi ma zai gamu da hushinsu ko da matsalarsu. Don haka a majalisar su suka yi wannan magana wannan sati da nake muku magana, wanda da ina cewa a cikin fashin baki na gaba za mu ƙara jan hankali, to amma a yanzu dama ce wadda za mu ƙara janyo hankalin 'yan ƙasa na Nijar su gane wannan kira da aka ce mobilisation générale wadda shugaban ƙasa ya yi kira, saboda shi shugaban ƙasa ya san abubuwan da suke tunkaro mu, shi yasa yake wannan kira na duka 'yan Nijar su kasance sojoji na tsaron ƙasa. Matasanmu ana nan ana ta ɗaukan soji kamar yadda daman muka yi kira a yi ta ɗaukan soji. Nijar muna miliyan 27 a yanzu. A cikin halin da muke, in ya kama a ɗauki soji miliyon, wallahi ina ga sun yi kaɗan, saboda ƙasar mu yanzu ne muke nema mu samu ƙasa. Soji ko miliyon aka ɗauka, ko fiye da miliyon, ko miliyan 2, ba ni ganin wani wai sun yi wai yawa kwa. Ku diba China, ku diba Iran, waɗannan ƙasashe masu neman incin kai, sai an yi militarisé kin ƙasar gaba ɗaya, ya kasance mata da maza sojoji ne, kuma hallo waɗanda za a samu 'yan sa kai waɗanda za a koya ma bindigar da komai, kuma su zamana a bisa kan halin ko takon daga an ce hayya ala jihad, a je kowa dama an yi recensé, ya iya halbin bindiga, ya iya komai, duka a ce ku ɗauko, in an ƙare kuma a maida. Insha Allah haka za mu yi. Wannan ta'addanci sai mun ga ƙarshen shi bi iznillahi ta'ala. In Allah ya so yarda, wannan ta'addanci sai mun daƙile shi. Amma mu tsaya mu haɗa kanmu, sojojinmu su haɗa kansu, 'yan CNSP su haɗa kansu. To in aka samu haka, wallahi ina mai tabbatar muku, in dai aka samu haka a bisa kan magabatanmu suka haɗa kansu, kadda wani gurin duniya ɗauki wani ko munafukai su shigo su farraka kanmu, to wallahi sai mun ci galaba. Kuma duka waɗanda suka yi gwagwarmaya a cikin wannan abu za su shiga cikin tarihi na Nijar, insha Allah. Don haka kenan wannan kamar kukan kurciya ne ake cewa jawabi ne. Kenan 'yan Nijar mu nutsu, mu san da ƙasar mu tana fuskantar barazana. Jiya iyayenmu ba su yi kwana ba, yara ba su yi kwana ba, musamman wanda suke Tallage, aéroport da sauransu, sun ga ababe iri-iri. Amma menene wannan? Duk abin da suka gani makamanmu ne, makamanmu ne waɗanda aka yi tanadi, wanda daman mun gaya muku ana ta tanadi, ana ta tanadi. Kuma shi yasa muka yi kira, muka ce a ci gaba da taimaka ma gidauniyar ceton ƙasa, da ita ce za mu ƙara sayan makamai, mu ƙara taimaka ma jami'an tsaronmu domin mu samu kariya ta musamman. Kenan wannan ya zama wajibi a yanzu duk 'yan ƙasa masu kishin ƙasa a ci gaba, duk mutum abin da gare shi ya huddo ya ba da wannan effort de guerre kin wannan, a taimaka. Wallahi jihadi ne, saboda kun ga ajiya yanda muka kwana. To don haka 'yan ƙasa duka ina kira su yi ƙoƙari, kowa ya huddo abin da gare shi, a taimaka a ƙara sayo makamai na tsaron ƙasarmu. Allah ya sa mu dace. Amma insha Allahu za mu ci galaba a bisa kan abokan adawarmu in muka riƙe Allah, muka haɗa kanmu. Wa'annan munafukai na cikin gida za su walakantu, za su kaskantu, kuma insha Allahu Allah zai mu maganin su, Allah zai mu maganin su. To don haka muna miƙa jinjina ta musamman ga jami'an tsaronmu da suka yi daga a jiya, kuma muna miƙa jinjina ga malamai da suka yi tsayin daka, suka yi ta addu'a. Kamar yadda da abin ya fara, Alhaji Tankama ya tuntuɓe ni da Abdul Nasir, na ce hankali na bai kwanta ba, sai da suka taho hal inda suke rond-point police, suka ce ga mu nan, ga bidiyo aka gwada mini, hankali na dan fara dawowa. Muka ce dai to duk da wannan a tsaye dare ana ta addu'a. Muka taɓo su Mansur, Alhaji Mansur Saudiya, shi ma ce gashi nan a tsaye, gashi a harami ana ta addu'a. To alhamdulillahi, ‘yan uwa, Allah saka muku da alkhairi. Lalle duk abin da yake faruwa sau da ƙafa, sa Alhaji Tankama da Abdul Nasir, Allah saka musu da alkhairi, sun sanar da ni duk abin da yake faruwa dalla dalla. Sai da asuba, sai da sahiya ta waye muna tsaye, sai da muka ga abin komi da komai. To alhamdulillahi, Allah ci gaba da kare ƙasar mu.
Allah ci gaba da kare ƙasar mu. Maƙiyan ƙasar mu, Allah ya walakanta su, Allah ya dammara su. Duk waɗanda suke da hannu a ciki, Allah ka san su, duk inda suke. Allah, mun roƙe ka ya Ubangiji, Allah ka walakanta su, Allah ka dammara su. Allah ka kare jami'an tsaron mu, ka kare shugaban ƙasa, ka kare duka hukumomin waɗannan namu na Nijar, duka waɗannan mamba na CNSP, Allah ka ba su kariya kuma ka haɗa kansu. Wannan to shine abin da ya huddo ni da jan hankali da zan yi cewa to ku gane, wallahi Allah zama bai same mu ba. Mu dage da addu'a, kuma mu yi ƙoƙari mu ci gaba da taimaka ma wannan gidauniya ta ceton ƙasa, domin mu ci gaba da kama makamai da abubuwa na kariya. Inda yanzu babu makaman wannan, da ya za mu yi? To wayannan makaman da ai kun ga wasu abubuwa da suke ta tashi, mutane ba su sani ba, suna jin ba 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 ba. To wannan duka namu ne, ba su san ba daga ina abin yake fitowa. To wannan shine wannan kuma abin da ya taimakan ƙoƙarin da 'yan ƙasar suka yi ta yi, kuma da su 'yan CNSP suka jajirce, rayuwarsu ce suka saida. Waye yake da kwanciyar hankali? Wa'annan duk waɗanda suke maƙiyan wa'annan, insha Allahu za su yi kumya, tunda su ne suke haɗa kai da Faranshi, tunda Faranshin ce ake yanda yanzu duka labarai sun zo ne don su yi détruire ko wannan kamar stock na uranium da aka ajiye ko aéroport aka ajiye. To shine nace muna jire dai mu ji sanarwa daga hukumomi abin da yake tahi. Amma wannan kin iya yiwuwa wannan su ce su ga wannan abin, wannan uranium kin nan ba mu saida shi ba ko mu yi kaza, amma insha Allahu rabbi abin da yake namu ne, in Allah ya so yarda za mu saida shi bi iznillahi ta'ala. Saboda guerre économique ce ake yi, shi yasa abin da yanzu makiya waɗansu ake so sai su shigo cikin wannan, a ba ai ba kaza, ba ai kaza. To kun ga halin da ƙasar mu take ciki. Waɗanda ma suke nema kullun su tada fitina, amma waɗansu yaudararsa ake yi. Bayan Allah mun sani akwai wanda yaudararsa ake. To in ana yaudarar ku a yanzu, wannan ya kasance muku ku ɗauki darasi. Ga yanda ƙasar mu take ciki, ga halin da ƙasar mu take ciki. Don haka makiya sun mu yawa daga ko ina, ana mu yaƙi na tattalin arziki daga ko ina. Ina za mu huddo kuɗin? Dole mu ne za mu ciri mu kullu domin mu kare ƙasar mu. To Allah sa mu dace, Allah ya kare ƙasar mu, ya kare shugaban ƙasa, ya kare jami'an tsaron mu, ya kare duka mamba na CNSP. To aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.